الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام حراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya, a wannan anguwa ta Rijiyar Lemo. Akwai ɗan abin da ake karawa da shi, Titin Jajira, 'yan katako. To Allah ya ba ku daman jajircewa akan sunna. A kuma wannan gari na Kano, Hausawa suka ce ta dabo ce gari jalla babbar Hausa, yaro taka sannu ko da mai ka zo an fika. Kuma wannan magana gaskiya ce. In ka zo da sunna Kano, za ka samu wayanda suka fi ka riko da sunna. Haka idan bid'a da shirka ka kwaso, akwai gingima gingiman mushrikai su ma suna. Duka akwai kwararru, duk abin da ka zo da shi akwai kwararru. Kamar yadda fadilatu Doktor Sheikh Abdallah Saleh Al-Pakistani Alkanawi Alkashinawi Addaurawi Almaki Almadani ya gabatar da cewa manasaba da ta tara mu a wannan wuri shine ɗaya daga cikin 'yan uwanmu a musulunci, Allah ya bashi karuwa irin ta aure. Ina addu'a wannan aure Allah ya sa masa albarka. Allah ya sa a sanadiyar wannan aure a samu zuriya tsarkakakkiya wacce za ta taimaki addini, a haifo sojojin kundumbala na addinin musulunci masu zarewa bidi'a ido ta sai inda dare mata. Addu'a da nake a wannan aure, Allah ya sa ɗa na farko da za a haifo a wannan aure a haifo Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna. Ɗa na biyu sai a haifo mana Dr. Abdullahi Saleh Pakistani. Ɗa na uku sai a haifo mana Sheikh Jafar Mahmud Adam. Ɗan autan sai a haifo Sheikh Abubakar Giro Argungu. To daga nan amarya tana iya bari haka. In ta ga dama kuma tana iya karuwa. Allah ya sa wannan aure albarka. Malamai sun ce idan ango ya amarya, idan ya auri budurwa, to malamai suka ce ana so ya haƙuri da abubuwa guda uku. Duk sanda ka yi aure, ka auri budurwa, to akwai abubuwa guda uku da malamai suka ce sai ka yi haƙuri da su. Ina fata ango zai saurara attentively.
Abu na farko, idan ka auri budurwa, malamai suka ce sai ka yi haƙuri da ita domin bata iya magana ba. Kana iya zuwa kuna taɗi, bayan ka yi bayani ka kai ƙarshe, ta ce sai ka rantse, ko ta ce ka ce wallahi tallahi. To kada ka ɗauki zafi, sai ka yi haƙuri da ita. Malamai suka ce za ka yi haƙuri da ita bata iya abinci ba, ko ka samu abincin karan kansa ba ta da ƙwarewa a wajen dafa shi da girkawa, musamman idan aka yi sa'a irin ɗaliban nan ne da safe tana makarantar boko, da yamma tana makarantar islamiyya, da daddare tana ajin hadda. Ajin kicin kuma ba ta samun lokacin da take halartarsa. To akan ɗan samu matsala wani lokaci. Shi yasa da ka aure amarya tana da haddan izo 20 ba ta iya abinci ba, ƙara ta zo maka da haddan izo 15, sauran izo 5 ɗin a wajen su tantakwashi da sai ya samu sauran izo 5 ɗin sai su tafi aure. Ko kuma ka samu ta iya abincin amma bata san lokacin da ake gamawa ba, ko ta iya ta san lokacin da ake gamawa amma bata san yadda ake raba abincin ba. Kana iya sayo kaza ta sama har da kai da kafafu a ciki, kaga ta iya dafawa amma bata iya me ba, bata iya rabawa ba. To dole sai ka yi haƙuri da amarya a harkar abinci. Akwai abu na uku ma da malamai suka ce sai ka yi haƙuri da ita a kai, amma wannan ba za ka ji a bakina ba, kai watakila za a ji a bakinka. Allah ta'ala ya samu dace. ‘Yan uwa musulmai, makala da za mu gabatar a wannan wa'azi a cikin takaitaccen lokaci da muke da shi, wato mun masa take da hattara matasa. Makasudin da ya sa muka zaɓi matasa mai magana a kansu, wato saboda dukan guguwa da take kaɗawa yawanci su ne take ɗiba. Akwai guguwa kala daban-daban masu ƙarfi da suke wato kaɗawa a cikin Najeriya, kuma yawanci matasa su take ɗiba. Kun san akwai wata matsala da take faruwa, matasa da suke tasowa a halin yanzu, har ma wayanda Allah ya musu gaman katar da muwafaka suka fahimci sunna, to da dama daga cikinsu ba su san irin gwagwarmaya da ƙundumbala da ɗauki ba daɗi da aka yi a baya ba, kamin ita sunnar a sama mata gindin zama a nan Najeriya. To yana daga maganganu na hikima da Sayyidina Umar radiyallahu anhu yayi, yake cewa yushaku an tunqaba ural islam urwa ba'da urwa idza dakhala fil islam man la ya'rifu al jahiliya. Duk lokacin da waɗanda ba su san jahiliya ba suka shigo cikin musulunci, to a wannan lokacin ne ake samun dama da ake wa musulunci illa. Saboda shi wanda bai san irin jahiliyar da aka keto a baya ba, matashi da yake tasowa, to ba zai gane kima da tsada da sunnar da take hannunsa take da shi ba. Al'ada ce duk mutumin da ya mallaki wato gari ba tare da yaƙi ba, to ya miƙe garin in an masa barazana abu ne da yake da sauƙi. Wannan yasa hatta a siyasance in ka kalli ƙasashen duniya gaba ɗayansu, za ka ga duk ƙasar da ta samu ‘yanci a cikin sauƙi, hatta wannan ba ma gujiyar demokuraɗiyyar, duk wurin da haka kawai aka kawo musu demokuraɗiyyar suka karɓa, to za ka ga sunan demokuraɗiyyar kawai ake faɗa musu a baki, amma da ita ake amfani a murƙushe su. Amma ƙasashen da sai da aka yi bala'i sannan suka samu ‘yancin kansu, to za ka ga gwamnati dole sai ta yi abin da ya dace a ƙasar, baka isa kuma ka zo daga baya ka musu abin da ka ga dama ba. Yanzu ku ɗauki misali kamar South Africa, ƙasar da sai da aka yi bala'i aka nuna musu wato wariya ta launin fata, aka kama irin su Nelson Mandela da abokanansa aka ƙaƙaba a kurkuku, yayi shekara 27 a gidan kurkuku. A wannan shekara 27 an kai matsayin da ko mota bature da bakar fata ba za su shiga ɗaya ba, motar bakar fata daban ta bature daban. Ko kirista cocin da bature zai je baki bai isa ya shiga cocin ba a kiristancen ma. Restaurant da bature zai ci abinci baki bai isa ya ci abinci a wurin ba. Wato baƙaƙe an ɗauke su kamar dabbobi da awaki, kusan haka suke a cikin ƙasar. An kashe wasu, an sa wasu a kurkuku. Daga baya bayan an karɓi gwamnatin ƙasar, Cikin 'yan shekaru kaɗan za ka ga abubuwa da dama a irin ci gaban duniya sun yi irin wannan ci gaban duniyar, don sai da suka sha wuya suka samu 'yancin. To wanda zai zo kuma dutsiyarsa sai ya yi abin da ake so ya yi, bai isa yi wa talakawa abin da ya ga dama ba. Amma Najeriya kuna bacci aka kakaba muku ita, ko ba haka ba? Shi yasa duk wanda ya zo ya hau, tunda ba wahala kuka sha ba, haka nan ne kawai aka zo aka ce gashi kuka karɓa. To duk wanda ya zo da sunan demokuraɗiyyar abin da ya ga dama zai sai ya ta murƙushe kanku, yana danna kanku, yana shaƙe muku ya kuma ya kwana lafiya. Giran ɗinku na asibiti matsiyaci ya sace, giran ɗin makaranta ya cinye, haƙƙin almajirai ya murƙushe, haƙƙin dattawa ya danne, haƙƙin matasa, haƙƙin matan aure, na kutare da makafi. Ko babu wanda zai yi magana, ko ba ka ake a Najeriya ba? Me yasa ba wanda zai yi magana? Dama a arha aka samu. To ko ma menene a wannan na baku misali da siyasar duniya ce ma kawai. To hatta sunnar haka take. Yanzu irin su dokta da suka sha gwagwarmayar sunna da maluma mai irin su Sheikh Rabi'u Daura da sauran irin manyan maluma namu na sunna irin su Sheikh Yakubu Musa da sauransu, wa'anda wasu an kai su kurkuku, wasu an ɗauki matakan kashe su, ba irin bala'in da ba a yi ba kamin su samu me? Kamin su samu sunna. Ai da wahalan gaske ka iya zuwa da wata dabara yanzu da zaka iya karɓe sunna daga hannunsu. Yanzu dokta wani wayo za a iya maka zuwa ƙwace maka sunna? Ai ba zai yi ba. Ko dai a yi sunnar ko a mutu, cikin biyu a zaɓi dai kawai abin da za a yi kenan. To amma matasa da suke tasowa, wanda ya tashi ne kawai ya ga sunnan lafiya kalau, an yi masallatai, an yi makarantu, mota da lasifikar wa'azi tana iya zagaye cikin garin Kano ta dawo lafiya. To shi bai san irin bala'in da aka yi kamin sunnar ta karɓu ba. Wannan ya sa a raba shi da sunnar abu ne da yake da sauƙi ƙwarai da gaske. To wannan ne dalilin da ya sa wato na ce matasa wato su ne waɗanda za mu tattauna a kansu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Daga cikin guguwa da take kaɗawa yanzu a cikin wannan ƙasa, take kuma wato ɗibar matasa kuma ɗiba da gaske. Akwai wacce da sunan duniyanci ne take ɗiban matasa, akwai kuma wacce da sunan addini ne take kwasan matasa. Idan na ce akwai wacce da sunan duniyanci take kwasan matasa, kamar irin wasan kura da 'yan demokuraɗiyya suke yi da matasa. Matasa wato aka mai da su wato abin da 'yan siyasa ke cewa tsuntsayen Shehu. Duk ɗan siyasan da zai tafi kamfen, su wane ne za su yi ta bala'i sai ya kafa gwamnati? Matasa ne. Amma daga ran da ya hau zai sake waiwaiwa ya kalle su? Daga ran da ya hau kuma ya riga ya gama da ajandar su. Aka mai da su kawai iya abin da za su yi shine a ba su ƙwaya su sha. Tun ana shan ƙwayan ma aka koma ana shan sukur dayal a masa mis da alabukun. Aka wuce wannan aka dawo shan bula da ashana, aka dawo shan ruwan kwata a masa mis da kashin kadangare, aka dawo shakar tururin juji da shakar tururin masai da shakar kwartin fulut da shakar fetur da shakar shalisha da bala'i iri-iri dai na sai an bugar da su an mai da su abin da aka mai da su. Yadda 'yan siyasa suke yin amfani da matasan kenan. A lokacin da suke wannan gwagwarmayar ba za ka ga ɗansu a cikin wannan harkar ba. Duk gwagwarmayar da ake a Najeriya ba za ka taɓa ganin wani ɗan takarar sanata ɗansa ya shafa wa fuskarsa shuni, ya ɗauko barandami yana bin shi a baya yana ko za a mutu sai babana ya yi. Kun taɓa ganin wannan? Akwai wani gwamna da ya taɓa fitowa kamfen kuka ga an shafa wa fuska shuni an biyo bayan shi? ‘Ya'yan wane ne ake amfani da su? ‘Ya'yan talakawa ake amfani da su. In ciyaman na local government ne da ‘ya'yan talakawa wa'annan matasan su ne wa'anda ake amfani da su. Wannan guguwa ce da ta kan ɗebi matasa da sunan duniyanci. Irin bala'i da matasa suka shiga a halin yanzu. Maganar wasan ƙwallo yadda ka san a Sahihul Bukhari aka gani. Wai har an kai matsayin da idan za a yi bol tsakanin Arsenal da ko Manchester United ko da Barcelona ko da wani team, wai matasa za a yi karo-karo, wai a sai rago a yanka, wai a yi addu'a. Wasu wa'annan 'yan goyon bayan Barcelona ne, Allah ya sa Barcelona ta ci. Wato wa'annan su dakarun ba Ronaldinho kariya da mukarrabansa ne, kuma musulmai ne. Wa'annan su kuma 'yan wato ainihin 'yan Arsenal ne ko 'yan wane ne, kuma matasa ne. Za ka ga matashi duk 'yan wasan da ke Najeriya nan babu wanda bai san shi ba. Amma inda zai baka tausayi shine ko 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai ƙirga sunansu ba. Wani kuma za ka same shi a shi makaɗan duniyar ne suka kwashe shi. Shi 24 hours bai da lokacin sauraron Alƙur'ani mai girma. A motarsa in ka samu kasa 100 a ciki babu kasa ɗin wa'azi a ciki, babu na karatun Ƙur'ani. A'a, daga ƙasar ɗin Michael Jackson ko abin nan Don Williams Ko wani kaset ɗin Celine Dion, ko kaset ɗin 50 Cent, ko Asha, ko abin nan Kelly, ko Billy, ko wani ɗan banza, ko sai ka samu irin waɗannan kuma shi waɗanda wato shi kuma su waɗannan kuma shi kuma su ne yake ainihin wato yake ainihin bautawa. Idan da zaka tambaye shi sunayen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san su? Bai san su ba. Amma ya san Rihanna, wata 'yar wasan kwaikwayo ce. Ya san abin nan Mary Clay, wata shahararriyar makiɗiya ce. Wancan ma wata shahararriyar makiɗiya ce, ya santa. Ya san Celine Dion, zai faɗa maka track ɗinta I Am Alive ya taɓa zama best a duniya. Dukkan wata fitsararra a duniya ya santa. Amma da ka tambaye shi wani abu da ke da alaƙa da addini, mata da suka yi wa addini hidima, wace ce Nusaiba, sai ka samu bai santa ba. Wacce ta riƙe takobi ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya a yaƙin Uhudu, amma bai santa ba, bai ma taɓa jin sunanta ba. Idan ka tambaye shi wace ce Kansa, bai ma santa ba, bai taɓa cin wacce ta zama shahararriya a zamanin jahiliya ta zama shahararriya a cikin musulunci, bai santa ba, bai san matsayinta ba. Dukkan wata mata, wata gwarzuwa da zaka kira, bai santa ba. Amma da ka kira wata gwarzuwar yar duniya, ya santa ko bai santa ba? Ya santa. Zai baka tarihinta, zai faɗa maka track ɗinta wanda ya fi tsada. Idan yar wasar kwaikwayo ce, wani fim ɗinta ne ya zama hit, duka ya sani, ko daga ina ta fito a duniya. Amma idan da sunan addini ne, wannan bai sani ba. Shi kuma sai ka samu akan wannan zai ƙara rayuwarsa yana ta wanta garariya. Abinda kawai nake so na nuna mana shine akwai guguwa tana nan kala daban-daban da take kwasan matasa, amma irin wayannan da sunan duniyanci ne zalla take ɗiban su. Akwai kuma wasu da suke ɗiban matasa ɗin, su kuma da sunan addini ne suke kwasan matasa. Ya da sunan addini? Ka ɗauki misali kamar Shi'a, wacce take kaɗa ƙararrawa a cikin ƙasa, take ɗiban matasa ba ji ba gani. Ita kuma da sunan menene take ɗiban matasa? Da sunan addini take ɗiban matasa. Musamman a rashin sa'a matashin bai karatu, wato aƙidarsa da sunnar tasa bai ɗaure ta a jikin turke na ilimi ba. Wato shi dai kawai ya fahimci sunna, yakan ɗan samu kasan na malamai dai kaɗan haka ya ji, amma dukan majalisai na ilimi na maluma inda ake sa littattafai, a kama hannunsa a ɗaure shi a jikin dalili, a nuna masa karatun da adireshi da lambar gida da layi da kwatas da komai, a nuna masa inda asalin magana take, sai ka samu shi a nan gurin permanent absentee ne. Amma kuma yana kiran kansa ya gane me? Ya gane sunna. Da za a yi sallah a masallaci, ana yin sallama, liman ya waiwayo ya ɗauko Bulugul Maram ko Fathul Majid ko wani littafi zai karantar, yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shi zai fara tsallakawa waje. Kaga wane ne shaitanir rajim kenan? Shine shaitanir rajim. To musamman idan aka samu irin wannan matashin, shine wanda ya fi sauƙi ƙwarai da gaske aƙida ta Shi'a ta kwashe shi. Ita bala'i Shi'a shine aƙida ce da ke cike da zunzurutun Yahudanci a cikinta. Yahudanci wato shine ya ainihin wato haifar da Shi'a, saboda wanda ya fara dasa aƙidar Shi'a a duniya, Ibnu Saba, ba Yahude ne ko ba Yahude ba ne? Ba Yahude ne, cikakken ba Yahude. Da ya ga faɗa da musulunci daga waje ba zai yiwu ba, sai ya shigo cikin musulunci. Bisa wannan ne ya bayyana musulunci akan harshe, ya shigo da dasisa ta Yahudanci a cikin me? A cikin addinin musulunci, domin a yi musulunci kafar angulu. Shine wanda ya fara da'awa ta imamantaka ta Sayyidina Aliyu radiyallahu an, cewa ya gani a cikin Attaura kowane annabi yana da wanda yake yi wa wasu ci bayan mutuwar shi. Yace shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya yi wa wasu ci shine Sayyidina Aliyu, amma sahabbai sun murƙushe wannan da ƙarfin tsiya. Da wannan ya fara shigowa ta wannan hanya ne ya fara tun yana daga wasi aka ɗaga darajar Sayyidina Aliyu, aka bashi daraja ta annabtaka, aka sake ɗaga darajarsa aka bashi daraja ta allantaka. Wanda ya fara shigo da aƙida ta Shi'a a cikin addinin musulunci wane ne? Ba Yahude ne. Shi yasa idan ka kalli aƙidar Shi'a daga samanta zuwa ƙasanta, zaka ga wato Yahudanci ne zallarsa zunzurutunsa a ciki. Wani zai ce ta ina aƙidar Shi'a ta zama Yahudanci? In Allah ya ji a cikin daren nan sai kun gane aƙidar Shi'a Yahudanci ne da ƙarfin Allah maɗaukakin sarki.
Sai kun gane Yahudanci ne yake tafiya da kafarsa. Shehu Malami Ibnu Taymiyya, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ƙara kaurara ladarsa. Idan ka karanta Minhajus Sunna, yayi magana akan kamanni da ke tsakanin aƙida ta Shi'a da Yahudanci. Shehu Malami Aljumaili yayi magana akan kamanni da ke tsakanin aƙidar Shi'a da aƙidar Yahudanci, wanda wannan shi zai ƙara tabbatar maka da cewa aƙidar Shi'a bai Yahudiyar aƙidiya ce. Duk da daga baya an samu wasu daga cikin malaman Shi'a wasu guragurbi, saboda dalili irin na tuƙiya, sun ma yi iya ƙoƙarin su su nuna cewa babu wani mutum mai suna Ibnu Saba wanda aka taɓa yi a duniya. To amma inda suka makara, gingima gingiman malaman Shi'a, kamfata kamfatan malaman Shi'a, ɗima ɗiman ƴan wutan malaman Shi'a da suka gabace su, sun yi rubuce-rubuce a cikin littattafansu, sun ba da tabbaci akwai Ibnu Saba, sun ba da tabbaci shine kakansu, ita ce shine zakaran da ya yi barbarar kazar da ta yi kwan Shi'a aka kyankyashe har 'ya'yan kajin suka shiga cikin duniya. Sai ya zama na maganar su ba za ta yi tasiri ba, saboda ana maganar sarkin yanka, wa yake maganar mai anguwa? Manya-manyan malaman da aka yadda su ne gingima-gingiman malaman Shi'a da aka yadda da su, sun riga sun tabbatar da alaƙa da ke tsakanin Ibnu Saba da me, da ainihin wato aƙida ta me, aƙida ta Shi'a da ƙyanƙyashe ta da aka yi. Wannan shi yasa ya zama na sun makara, makara kuma wacce take da girma. Shekul Islam Ibn Taymiyya yake cewa kama ta farko da take tsakanin aƙida ta Shi'a da Yahudanci, ya ce shine Yahudawa aƙida su ce cewa mulki baya inganta sai idan wato ya fito daga family na Annabi Dawud alaihi salam. Ba dama a samu mulki sai idan daga zuri'ar Annabi Dauda ne aka samu. Wannan ita ce aƙida ta me? Aƙida ta Yahudanci. Su kuma Shi'a sai suka barbari wannan aƙida ta Yahudanci cewa babu dama a samu imamantaka sai daga ina? Sai daga ƴaƴan Sayyidina Aliyu radiyallahu an. Akwai kama tsakanin wayannan aƙidun ko ba kama tsakanin wayannan aƙidun? Su wayancan sun ce sai dai a samu daga zuri'ar wa? Annabi Dauda. Su kuma wayannan suka ce sai dai a samu daga wa? Daga zuri'ar Sayyidina Aliyu radiyallahu an. Wannan aƙida ce ta Yahudawa, Shi'a suka yi photostat ɗinta suka shigo da ita cikin addini. Shi yasa suke da aƙidar ba su yadda da cewa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ba su yadda da kalifancinsa ba, Umar ba su yadda da kalifancinsa ba, Sayyidina Usman ba su yadda da kalifancinsa ba. Dukkan wani wanda ya zama khalifa ba daga ƴaƴan Sayyidina Aliyu ba, ba su yadda ba. Dole imamantaka sai a cikin ƴaƴan Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu za a same ta. Alhali ita wannan aƙida aƙida ce da Sayyidina Aliyu da ƴaƴansa sun barranta daga gare ta. Amma Shi'a sun ƙirƙiro hadisai na ƙarya. Dama ƙarya a addinin Shi'a halal ce, a addinin Shi'a ƙarya ta halatta, a addinin Shi'a idan kai ƙarya lada za a baka. Wannan shine abin da suke kira me? Suke kira tuqiya. Wato ita ce ka tsaya ka kwanta da ƙarya. Shi yasa a Shi'a ba wai ana yin tuqiya a babin larura ba ne, ba ta da alaka da larura. Sun ma ɗauko ta sun mai da ita a babin aƙida ne. Su a aƙidar Shi'a sun ce 9 bisa 10 na addini duka a cikin tuƙiya yake. Kenan 1 bisa 10 na addini ne kawai ba a cikin me yake ba? Ba a cikin tuƙiya yake ba. To a bisa wannan aƙida tasu ta ƙarya halal ce, suka ƙirƙiro hadisai na ƙarya, suka jingina wa'annan hadisai ga wasu bayin Allah tsarkaka wa'anda ba su ji ba, ba su gani ba, wato suka ainihin wato ɗebo irin wa'annan hadisai na ƙarya domin su tabbatar da wa'annan bukatun nasu. Kamin a kai lokacin da imamantakar ta samu accident, daga nan kuma aka shiga matsala aka rasa ya za a sake tattarwa. Za ku ji inda ta samu accident ɗin akan hanya idan muna tafiya. Allah ta'ala ya samu dace. Abin da nake so na nuna mana a daidai wannan gaba shine kama da take tsakanin aƙidar me? Aƙida ta Shi'a da aƙida ta me? Aƙida ta Yahudanci.
A kamata biyu wacce aƙida ce ta Yahudanci aka barbaro da ita, aka shigo da ita cikin musulunci da sunan Shi'a. Aƙida ce ta Yahudawa, babu dama a yi jihadi sai Annabi Isa ya sauko. Wannan aƙida ce ta Yahudawa. A aƙidar Yahudawa jihadi haramun ne sai wa ya sauko? Sai Annabi Isa ya sauko. Shi yasa zaka ga Yahudawa sai dai su yi ta'addanci, su ta'addanci ne abin da suka kware a kansa. Amma jihadi su aƙida su sai Annabi Isa ya sauko a lokacin ne za a yi jihadi. To su kuma 'yan Shi'a sai suka barbaro wannan aƙidar. Su kuma aƙidar 'yan Shi'a jihadi haramun ne, ba dama a yi jihadi sai idan Alƙa'im Imam Al-Mahdi Al-Muntazar Muhammad ibn Hassan Al-Askari sai ya bayyana, kamin lokacin ne za a yi jihadi. Wannan ne yasa idan ka kalli 'yan Shi'a a tarihinsu, babu inda ɗan Shi'a ya taɓa ɗaukan takobi ya yaƙi da wa, ya yaƙi da kafiri. Idan ka ga ɗan Shi'a ya cire takobi, da wa zai yaƙi? Da musulmi zai yaƙi. Duk wanda ka ji ɗan Shi'a ya kai wa hari a duniya, to mutumin mai sallah ne, mai la ilaha illallah ne, yana yi wa Allah sujada. Amma idan kafiri ne original, ɗan Shi'a dama ya ɗauke shi abokin tafiya ne. Ba za ka taɓa jin inda ɗan Shi'a ya faɗa da kafiri ba. Ko a nan Najeriya, fasto nawa ake da shi a Najeriya? An san iyakarsu? Kun taɓa jin 'yan Shi'a sun kai wani fasto hari? Rabaran faza nawa ake da shi a nan Najeriya? Kun taɓa jin 'yan Shi'a sun kai wani rabaran faza hari? Kai, jigajigan arna nawa ake da su a nan Najeriya? Amma duk inda ka ji ɗan Shi'a ya kai hari, akan wa zai kai? Akan musulmi zai kai hari. In ka ji ɗan Shi'a ya ƙera bindiga don ya harbi musulmi da ita ne. In ka ga ɗan Shi'a ya ƙera takobi, domin ya zubar da jinin musulmi ne da ita. Saboda aƙidarsa jihadin karan kansa ba lokacin da za a yi shi sai lokacin da Imam Al-Mahdi ya bayyana. Shi kuma wannan wanda suke jira zai bayyana nan, ƙarya ne, tatsuniya ne, babu shi ma a duniya gaba ɗaya. Don me? Wai sun samu hadisi ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nan gaba akwai wanda zai bayyana, zai cika duniya da adalci, kuma daga cikin zuri'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Annabi ya ce sunansa yayi daidai da sunan annabi, sannan sunan mahaifinsa yayi daidai da sunan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin da aqidar Shi'a ta ruguje bayan mutuwar Hassan al-Askari, limamin Shi'a na 11, kuma dama a aqidar Shi'a dole a samu tasalsulul imama. Ita kuma limamantakar a cikin zuri'ar Ahlul Bait ne kawai za a samu. A zuri'ar Ahlul Baitin kuma tana tashi ne daga liman mai cin gado zuwa babban ɗansa namiji. Liman da ke kan kujera, to in ya mutu sai limamantakar ta tashi zuwa ga ɗansa namiji babba. To da aka zo limamin su na 11, sai tsautsai ya hau kan Shi'a, sai ya zama shi ko ya mace ma bai da ta balle ɗa namiji, sai ya zama bakarare ne, matarsa ko ciki ba ta taɓa yi ba, sai ya mutu bai da ɗa. To ina za a samu liman na gaba? Limamantaka ta rushe ko bata rushe ba? To kuma babu dama a ci gaba da Shi'a, dole sai an samu liman. To kuma yanzu ga ba liman, liman ya mutu kuma ba mai cin gadonsa. Shine aka kirkiro da wata tatsuniya cewa wai yana da ɗa, amma ɗan ya gudu ya shige cikin wani rami a nan cikin ƙasar Iraki, yau sama da shekara 1000 har yanzu bai fito ba, yana cikin ramin, sama da shekarun Annabi Nuhu. Kullum sai ya aje mutum a ƙofar ramin, da safe ya kwala kira ya ce ukhruj ajjalallahu farjaka, fito Allah ya gaggauta fitowarka. In ya ji shiru shikenan sai ya sake ci gaba da zama sai gobe. Idan ya mutu sai a sake aje wani. Tsofaffi suna nan suna ta mutuwa a bakin rami har yau bai fito ba. To a da 'yan Shi'a babu jihadi sai wannan ya bayyana. Yahudawa sun ce ba jihadi sai Annabi Isa ya sauko. Akwai kama tsakanin aƙidar Shi'a da Yahudanci ko ba kama nan? Aƙidar Yahudawa ne aka shigo da ita. Aƙida ta uku ta Yahudanci da aka gina Shi'a a kanta shine jinkirta sallar magariba. Aƙida ce ta Yahudawa, ba sa sallar magariba sai dare ya shigo, shine abin da suke nufi da ishtibakun nujum. Su ma 'yan Shi'a wannan ita ce aƙidar su. 'Yan Shi'a ba sa sallar magariba sai dare ya shigo, a haɗa ta da sallar mai da sallar isha. Idan kaga ɗan Shi'a yayi sallar magariba akan lokaci, tuƙiya ce saboda ya ga a cikin ku Ahlus sunna yake. Amma idan ba a cikin ku Ahlus sunna yake ba, ɗan Shi'a ba zai yi sallar magariba ba sai me? Sai dare ya shigo. Shi yasa idan ka je Iran, lokatan sallar su lokatan ne guda nawa? Guda uku. Za a yi sallar asuba, sai a hada azhar da la'asar, sai a tura magariba, sai a hada ta da me?
A yi majin ɗinta da sallar isha. Wannan shine lokacin sallar su guda uku. To wannan aƙidar ita ma asalinta aƙida ce ta Yahudawa, aka ɗauko ta aka shigo da ita ina? Aka shigo da ita. Da wannan ne za ka gane cewa Shi'a Yahudanci ne ya haife ta. Aƙida ta huɗu, aƙida ta Yahudawa wacce aka shigo da ita a cikin Shi'a, wato shine wato ainihin tahariful kitab. Yahudawa sun jirkita Attaura ko ba su jirkita ta ba? Sun jirkita ta. Ƴan Shi'a sun jirkita Qur'ani ko ba su jirkita shi ba? Sun jirkita shi. Duk ɗan Shi'an da kaga yana karanta wannan Qur'anin da kai kake karantawa, yana karanta shi ne a babin tuqiya. Saboda a aqidar ƴan Shi'a, wannan Qur'anin da ke hannunka ba Qur'ani ne complete ba, Qur'ani ne naqisi. Shehu Malami Dabarisi, gingime mai malami Shi'a, ya ce ai Qur'ani ma asalin ayoyin Qur'ani, Qur'ani yana da aya 17,000 ne. Qur'anin da ke hannun mu aya nawa yake da ita? Approximately aya 6,000 yake da ita. Kenan 17,000 ya kai da ayoyi 11,000. Wai duk ayoyi 11,000 sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne suka share su. Suka bar aya nawa? Aya 6,000. Kenan a wajen ƴan Shi'a 2/3 na Qur'anin da ke hannunmu ma a wajen ƴan Shi'a an share shi. Wannan ita ce aqida ta ƴan Shi'a. Sai suka kirkiro wani hadisin ƙarya, wai lokacin da wai manzon Allah, wai Sayyidina Umar radiyallahu anhu bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai ya kira Zaid ibn Sabit. Wane ne Zaid ibn Sabit? Wannan sahabin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan sahabin dan baiwa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta lokacin da yake samun wasiƙu daga wajen Yahudawa, annabi bai iya Yahudanci ba, sahabbai ba wanda ya iya Yahudanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga sai an nemo ba Yahude ya fassara, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Zaid ibn Sabit, ya ce masa ya kai Zaid, a ta'arifu lugatar Saryaniya, ka iya yaren Yahudanci? Ya ce ban iya ba. Sai ya ce to je ka koyo, bai kamata Yahudawa na sanin sirrin musulunci ba. Zaid ibn Sabit ya tafi koyo mai yaren Yahudanci, ya ce fata allamtuha fi 17 ayyama, ya ce a cikin kwanaki guda 17 ya iya yaren Yahudancin gaba ɗaya. A wata ruwayar ya ce fa ma marrat bi nisfu shahrin hatta ta'allamtuha, rabin wata bai shuɗe a kaina ba. Kwana nawa ne rabin wata? Kwana 15. Ya ce sai da ya iya yaren Yahudancin gaba ɗaya a kwana 15, ya yi babbakun Yahudanci da farfaru da wankan tarwaɗa da jajaye da koraye da duk ya iya su gaba. Wannan sahabin ɗan baiwa na kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabi ya amince da shi akan sirrin musulunci, wanda hatta bita da mala'ika Jibril yake wa annabi, bita ta ƙarshe shi yana nan aka yi. Wai sai na Umar wai sai ya kira shi a hadisin ƙarya da 'yan Shi'a suka ƙirƙiro, wai sai ya ce masa to akwai matsala, gashi Qur'ani yana cike da ayoyi da suka yi suka akan muhajirun da ansar, bai kamata a bar wa'annan ayoyin na baya su zo su gansu ba. Ina so ka tattara mana Qur'ani, amma duk irin wa'annan ayoyin ka shafe su. Wai sai Zaid ibn Sabit ya ce to ba damuwa, tunda ka buƙaci in yi wannan zan yi. To amma ai Sayyidina Aliyu yana da original copy na Qur'anin da ke kunshe da ayoyin gaba ɗaya. Idan bayan na share su daga Qur'ani, to in ya fito da wancan Qur'anin kuma to ya za a yi? Kaga duk abin da muka yi ya rushe kenan. Sai Sayyidina Umar ya ce eh, kayi magana mai ƙarfi, to amma wace dabara za a yi? Wai sai Zaid ibn Sabit ya ce a ai kai ka san dabarar da za a yi. Wai sai Sayyidina Umar ya ce babu damuwa, akwai matakin da zan ɗauka. Wai sai ya kira Khalid ibn Walid, wai wanda ake masa kirari da Saifullahi al-Maslul. Wai sai Sayyidina Umar ya bashi kwangilar kashe Sayyidina Aliyu. Khalid ibn Walid ya karɓi wannan kwangila, yayi wannan yunkuri, wai amma Allah ya kare Sayyidina Aliyu, yunkurin ya samu feluwa, ba a yi nasara ba. To wai a lokacin da Sayyidina Umar ya zama khalifa, wai sai kira Sayyidina Aliyu, wai sai ya ce wannan original copy na Qur'ani da kake da shi ka kawo mana domin mu haɗa duniya akai a rinka yin aiki da shi. Wai sai Sayyidina Aliyu ya ce a ba zan yadda na baku ba. Wancan karan ma zamanin Sayyidina Abubakar abin da yasa na fiddo shi shine don na kafa muku hujja akan ku an je gaban Allah. An taqulu yawmal qiyamati inna kunna an haza gafilin. Kar kiyama ta tsaya ku ce ba ku san akwai original copy na Qur'ani ba. Shi yasa na nuna muku. Amma yanzu ba zan yadda in babu ku ba. Ƴaƴana zan ba a ƙarƙashin su za wannan wanda ya biyo baya ya gada har zuwa ɗana na ƙarshe wanda zai zo ya cika duniya da adalci, Imamul Mahadi, to shine za a ba Qur'anin, sai shine zai fito da Qur'anin a duniya.
In ya fito da shi Qur'anin a duniya kuma sai ya rinka yi wa mutanen duniya hukunci da wannan Qur'anin, sai ya ɗora mutane akan wannan. Wannan hadisin ƙarya da 'yan Shi'a suka ƙirƙiro. Kar ma ka binciki wato isnadin hadisin, don 'yan Shi'a su babu ruwansu da isnadi a harkar hadisi. Su isnadi bai cikin ajandar su. Ka ɗauki ma labarin karan kanshi. Yo ai sai ka ce ta zo mu ji ta, tatsuniya ce wannan. Kenan abin da suke nunawa shine duk duniya a lokacin ba wanda ke da original copy na Qur'ani sai wa? Sai Sayyidina Aliyu. To sauran sahabban Annabi gaba ɗaya duk duniyar musulunci da Annabi ya bari, yaya aka yi dukkan su ba wanda yake da Qur'ani a hannun shi sai mutum ɗaya? Tatsuniya ce wannan ko ba tatsuniya ba ce? Na biyu, Sayyidina Aliyu ya ɓoye Qur'ani shi kaɗai, ya ce ba zai ba kowa ba sai 'ya'yansa. Mutumin da shi yake da original copy na Qur'ani sai ya ɓoye ya ce ba zai ba kowa ba sai 'ya'yan shi. Ya bar duniya ba Qur'ani. Ya ci amanar duniya ko bai ci amanar duniya ba? Kenan a nan gurin suna nufin Sayyidina Aliyu ya ci amanar mai? Ya ci amanar duniya. Wanda ya ɓoye Qur'ani ya hana kowa Qur'ani, ba a samu Qur'ani ba. Ya bar duniya shekara sama da 1000 ba Qur'ani a duniya. Kai, wannan mutumin musulmi ne ko kafiri ne? Idan da gaske mutum ya aikata wannan, ya zama musulmi ko ya zama kafiri? Kafirin photostat copy ko original? Kenan 'yan Shi'a wannan sharri da suka dangana wa Sayyidina Aliyu, ai ta bayan gida sun ci mutuncin Sayyidina Aliyu ne, sun kafirta shi. Kun gane wannan ko ku gane wannan ba? Shi Imam Al-Mahdi da suka ce ya ɗauke Qur'ani ya shige rami, ya bar duniya ba Qur'ani, har yanzu ba Qur'ani a hannun mutane. Suka ɗauko maganganu na ƙarya suka jingina su zuwa ga Ja'faru Sadiq. Wai Ja'faru Sadiq ya ce wai duk wanda ya ce a duniya ya haddace Qur'ani ƙarya yake yi. Ba wanda ya tara Qur'ani gaba ɗayansa sai Sayyidina Aliyu da sauran limamai da suka biyo bayansa, su kaɗai ne suka tara Qur'ani gaba ɗaya. Wannan magana da suka jingina ta zuwa ga Ja'faru Sadiq magana ce ta ƙarya, magana ce ta zalunci, magana ce ta cuwa-cuwa. Asalinta aƙida ce ta Yahudanci, aka ɗauko ta aka shigo da ita cikin me? Aka shigo da ita cikin addinin Musulunci da sunan Islam. Wannan ne yasa suka jirkita Alƙur'ani mai girma, suka jirkita ayoyin Alƙur'ani mai girma, aka yi wa ayoyin ƙare-ƙare. Kaji an ce ga wata sura wai ita suratul wilaya. A'a, kaji an kama maka wata sura amma akwai aya ta ƙari a ciki. Kamar a suratul sharhi, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wai wa rafa'na laka dhikrak. Sai aka ce me? Waja'alna aliyan sihrak. Wai ɗaukakar da Allah ya wa annabin ma shine ya sa Sayyidina Aliyu ya zama surukinsa. Saboda tsabar jahilci kuma da rashin hankali, sai suka ga gara gane cewa ita wannan sura, suratul sharhi, sura ce makiya ko sura ce madaniya? Sura ce makiya. An sauka da ita kamin annabi ya hijira. Sayyidina Aliyu a Makka ya zama surukin annabi, ya auri yar annabi, ko sai da aka koma Madina? Sai da aka koma Madina. Kenan sai da aka saukar da suran ma Sayyidina Aliyu bai zama surukin annabin ba, balantana a samu waje alna aliyan sihira. Wato bayan sakarci da shashanci kuma da kafirci, to har yanzu kuma akwai jahilci ma da daƙiƙanci a cikin harkar. Da wannan ne suka yi me? Aka jirkita ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Wannan ita ma aƙida ce ta me? Aƙida ce ta Yahudanci, wacce Shi'a da yake dama Yahudanci ne ya haifi Shi'a, aka ɗauko ta aka shigo da ita cikin me? Aka shigo da ita cikin addinin Musulunci. Aƙida ta gaba wacce take aƙida ce ita ma ta Yahudanci wacce aka gina Shi'a a kanta, shine gaba, bakar gaba da mala'ika Jibril. Wannan aƙida ce ta me? Aƙida ce ta Yahudanci. Siffanta mala'ika Jibril da cewa ka'ini ne, maha'inci ne. Aƙida ce ta wa? Ta Yahudanci. Su wane ne waɗanda suka tsani mala'ika Jibril? Su ne Yahudawa, ko ba haka ba? Shi yasa har Alƙur'ani mai girma ya zo yana musu me? Yana musu raddi. Qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Da wanda muka ce dan Shi'a kafiri ne original, saboda aqida ce ta Yahudawa. Man kana aduwwan, qul man kana aduwwan lillahi, abun li Jibrila. Allah ya ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka fada wa Yahudawa duk wanda ya zama abokin gaban mala'ika Jibril. Me yasa suke jin haushin Jibril?
Saboda shi ya kawo Qur'ani, shi yasa Yahudawa ke gaba da Jibrila. Saboda shi ya kawo me? Shi ya kawo Alqur'ani mai girma. To fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah. Domin suna cewa ai da a ce ba Jibril ne ya kawo Qur'ani ba, da kamar mala'ika Mika'il ne, mala'ikan rahama, ai da sun karɓi Qur'ani. To amma matsalar da aka samu, mala'ikan nan dan zafin kai, Jibril shine wanda ya kawo. Wai Jibril abokin gaban su ne. Allah ya ce to Jibrilun shine ya sauko da Alƙur'ani mai girma ya zuwa gare ka daga wajen Allah maɗaukin sarki da amincewar Ubangiji. To wannan aƙida ita ce aƙida ta 'yan Shi'a, shi yasa kake gani idan sun yi sallah ake wannan buga ƙafa ɗin. In an buga sai a ce ta hal aminu, wane ne aminu? Mala'ika Jibril. Shi yasa ɗaya daga cikin manyan malaman su yake cewa khanal aminu wa sadda anha abun nan haidari. Menene khanal amin? Mala'ika Jibril wai yayi ha'inci. Shi yasa aqida ce ta 'yan Shi'a gurabiya cewa Qur'anin da aka ba Jibril ya kawo, Aliyu aka ce ya kawo. Cuwa-cuwa ya ƙi ya kawo, Aliyu ya kai wa Annabi. Shine wannan khanal amin ɗin. Kuma har yanzu ɗan Shi'a in yayi sallah za ga ya buga cinyarsa. Masu sassaucin ne su ce ta hal aminu. Aminu yayi ɗimuwa, basirar Aminu ta ɓata. Wane ne Aminu? Wai mala'ika Jibril da Allah ya ce me wato ainihin wato abin nan nazzala bihi ruhul amin. Wane ne ruhul amin? Shine mala'ika Jibril. Allah ya sake cewa muta'in samma amin. Wane ne muta'in samma amin? Shine mala'ika Jibril. To wai amma 'yan Shi'a a wajen su mala'ika Jibril shi ma kha'ini ne, maha'inci ne, ruɗaɗɗe ne. Kun ga daga ina ka ɗauko wannan aƙidar? Daga Yahudawa aka ɗauko ta, aka shigo da ita ina? Aka shigo da ita cikin addinin Musulunci. Aƙida ta gaba ta Yahudanci wacce aka gina Shi'a kanta, shi yasa na ce muku Shi'a Yahudanci ne zallarsa, ba Yahude ne ya assasa ta, akan principles na Yahudanci ne aka gina ta gaba ɗayanta. Aƙida ta gaba ta Yahudanci na 'yan Shi'a shine su kaɗai ne mutanen Allah duk duniya, kowa ne. Wannan ita ce aƙidar wa? Ita ce aƙidar Yahudawa. Yahudawa ne ke cewa su ne wato ainihin wato jama'ar Allah zaɓaɓɓiya. Nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. A aƙidar ba Yahude, dukkan wani mutum da maniyin doki aka yi shi, ba da maniyin mutum ba. Ba Yahude ne kare aka yi shi da maniyin mutum, amma kai da maniyin doki aka yi ka. Don ka yi wa me? Don ka yi wa ba Yahude hidima. Wannan shi yasa aƙidar ba Yahude kowa arne ne, su su kaɗai ne kawai zaɓaɓɓun mutanen Allah. Wannan shi yasa aƙidar ba Yahude, idan ya ci kuɗin ba Yahude ya yi laifi, amma in ya ci kuɗin wanda ba Yahude ba bai yi laifi ba. In ya zina da ba Yahudiya ya yi laifi, in ba Yahudiya ba ce dan ya mata fyaɗe ba laifi ba. Idan yawa ba Yahude sharri ya yi laifi, idan ba Yahude ba ne ba laifi ba ne. Idan ya kashe ba Yahude ya zubar da jinin ba Yahude ya yi laifi, idan ya zubar da jinin wanda ba Yahude ba bai yi laifi ba. Shi yasa su suka kasa duniya zuwa kashi biyu, akwai al-yahud, akwai ummiyun. Shi yasa zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil. Duk wanda ba Yahude ba to yana cikin ummiyun. Idan ba Yahude ya ci kuɗin sa ba laifi ba ne, in ba Yahude ya kashe shi ba laifi ba ne, in ba Yahude ya wa yarsa fyaɗe ba laifi ba ne. To haka ita ma Shi'a da yake ba Yahudiya ce dama, ita ma ta kasa mutanen duniya kashi biyu. Akwai ƴan Shi'a, sannan akwai abin da suke cewa annawasib, wato annasib. A wajen ƴan Shi'a duk wanda ba ɗan Shi'a ba to shi annasib ne. Me suke cewa annasib? Shine ɗan tawaye. Su a wajen su duk ahli sunna ɗan tawaye ne. Kamar yadda Yahudawa suke da aƙidar hatta maniyin da aka halicci bai Yahude daban yake da maniyin da aka halicci wanda ba Yahude ba. Haka a aƙidar ƴan Shi'a da yake Yahudanci ne, suna da aƙidar hatta ba an ce daga turbaya aka halice mu ba. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a wa tara al-arda hamidatan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Ba Qur'ani ya nuna mana asalinmu daga me aka halice mu? Daga turbaya. To aqida ƴan Shi'a, taɓon da Allah ya halicci ɗan Shi'a da shi yana da bambanci da taɓon da aka halicci wanda ba ɗan Shi'a ba. Suka ce su taɓon da Allah ya halicce su da shi taɓo ne mai tsarki.
Taɓan da aka halicci sauran Ahlus sunna taɓo ne na najasa. Sai suka ce sai dai Ubangiji ya yi mis ɗin wa'annan taɓo guda biyu, sai ya zama na wannan ya taɓa wannan, wannan ya taɓa wannan. To bisa wannan taɓa juna da wa'annan taɓo suka yi, shi yasa wani lokaci ake samun Ahlus sunna da halin mutanen kirki, saboda taɓon shi'a ya taɓa jikin taɓonsa. Shi yasa a cikin 'yan shi'a wani lokaci ake samun ɗan banza, saboda taɓon Ahlus sunna ya taɓa jikin shi. Wannan ita ce aqidar shi'a. Shi yasa a wajen aqidar shi'a duk sanda aka samu Ahlus sunna mutumin kirki, to taɓan da aka halicci ɗan shi'a da ya taɓa jikinsa a wannan mis da aka yi shi ya jawo haka. Idan aka samu ɗan shi'a ya zama ɗan fashi da makami ko ya zama ɓarawo, to taɓan da aka halicci Ahlus sunna da shi ne ya taɓa taɓansa. Suka ce amma idan kiyama ta tsaya, to kowane taɓan za a sake warewa. Kai Ahlus sunna duk aikin kirkin da kai, ka bi babanka, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi hailala, ka yi hauƙala, ka yi tasbihi, ka yi tahmidi, ka yi wa manzo salati, ka duk abubuwa na kirki ka yi, to duk ladan sai a kwashe sai a ba ɗan shi'an da dama taɓansa ne ya taɓa taɓanka shi yasa kai. Shi kuma ya yi zina, ya yi luwaɗi, ya